إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق.
والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da ya kawo wannan safiya ta 9 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da shi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Dukku a unguwar Gona, domin ci gaba da karatu cikin littafin Ash-Shama'il na Imam Tirmidhi, Allah ya jikan shi da rahama. Muna na cikin babi, ko za mu tashi a babi na 25, wanda shi ne babu ma ja'a fi sifati khubzi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo bayanin yadda gurasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance. Masa, gurasa, duk wani abu da za a kwaɓa a toya ko a gasa, duk ana iya kiran shi khubzi. So yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nashi ko kuma yadda ake mishi a wancan lokacin. Wannan zai nuna mana yadda yanayin wadata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dangane da abinci, musamman abin da ya shafi wato gidan shi da iyalan shi a wancan lokacin. Hadisi na farko, Ubaidullah, Imam Tirmidhi ya ce, حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ta ce iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi da gurasar ko Masar sha'ir ba kwana biyu a jere, ce yau sun ƙoshi, gobe ma sun ƙoshi, to in yau sun ƙoshi, to zai yiwuwa gobe su ƙoshi. To ba su taɓa samun ƙoshi na masa gurasa ba sau biyu a jere, kwana 2 a jere, har Allah ya ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha dama ita tafi kowa, wato kamar sauran matan shi, sanin yanayi da halin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin abincin shi. Saboda haka kawo riwayar ta a wannan babin shi ne ƙurewa. Ga abin da ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama iyalan gidan shi ba su ƙoshi da Masar gurasa ba da kwana 2 a jere. Wanda yana nuni zuwa ga ƙarancin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da shi na wadata. Duk da cewa Annabi wato ba ƙarancin wadata ce ta kai wannan matakin ba, sai dai ƙoƙarin ya ga cewa duk abin da ya samu bai ci yau kuma wasu suka kwana da yunwa yana jiran sai gobe ya ƙarasa ba. Abin da duk ya samu in ya ci, to kuma duk waɗanda suke gefen shi ba su da shi, su ma za su ci su ƙoshi. Shi ya sa an samu yau, to za a cinye, sannan kuma a jira abin da Allah zai kawo gobe. Sannan wanda yana ƙara nuna mana yadda wato duniya take bata kai komai ba a wurin Allah subhanahu wataala. Domin da ce duniya ta kai wani abu, to ba wanda ya fi cancanta a bashi ita sukutun gaba ɗaya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da bata Ta kai komai ba, shi yasa har Annabi yakan iya zama da yunwa a cikinta, yakan iya sa su tufafin shi da suka yage ya kama daga hannun shi alluran shi ɗinke da sauransu. Sannan wannan yana ƙara nuna mana cewa ba ma'auni ba ne na falala da so a ce bawa Allah yana son shi don an ba shi duniya. Kada mutum ya maida wato ma'auni na cewa wani na da falala, kai wani Allah na son shi don Allah ya ba shi duniya, ya ba shi wadata, duk abin da ya nema yana samu, duk matsalar da ya shiga yana fita ta fuskar abin da ya shafi arziki da wadata. Wannan ba shi ba ne ma'auni na nuna cewa Allah yana son bawa. Abin da ke nuna cewa Allah yana son bawa shine ya zama bawan ya dace da abin da Allah yake so cikin ayyuka da da'a da ibada. In kuma wadatar Allah ya bashi, a ga yana kashe ta ta inda Allah yake so, kamar yadda ya samo ta ta inda Allah yake so. Amma mutumin da zai riƙa samu yake halal yake haram, ya kuma kashe ta inda ba nan ne Allah yake so ba, to wannan babu batun Allah yana son shi, wato wannan duka bai taso ba. Sai dai Allah yana mishi talala, Allah yana mishi talala, istidraji. Da a ce duniya ta kai wani abu kuma ta kai ta zama ma'auni, to da Annabi bai kwana a gidan laka ba, da Annabi bai kwana a matsatsen ɗaki ba, da Annabi bai kwana a kan tabarmar kaba ba wacce take mishi layi, wato layi layin ta fita a jikin kumatun shi da jikin shi. Da Annabi bai zauna da yunwa ba a duniya, da Annabi bai hau jaki ba, da Annabi bai hau raƙumi ko za a iya wato raƙumi da jaki da doki ba. Da sai dai a yi a turo wata wato abin hawa da ba taɓa yin irinta ba, kuma in Annabi ya gama hawanta ba za a sake irinta ba. Da wato a duniya ce ita yake hawa, kowa yana kallon shi. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa girma da martaba a wurin Allah yana ga masu taƙawa, masu tsoron Allah ne. Wannan hadisin isnadin shi Muhammad ibn al-Musanna, wanda ake cewa Abu Musa az-Zaman, yana riwaya, wato Imam Tirmidhi ya yi riwaya daga wurin shi, haka nan ya yi riwaya daga Muhammad ibn Bashar Bundar. Wannan riwaya makaruna kenan. Su biyu duka sun yi riwaya daga Muhammad ibn Ja'far wanda ake cewa Gundar, ya ce haddathana Shu'ba, shine Ibn al-Hajjaj al-Basri, an Abi Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani, ya ce sami'tu Abdurrahman ibn Yazid. Abdurrahman ibn Yazid mutumin Kufa wanda ake cewa Nakhai, shi kuma yana riwaya daga ɗan uwan shi Al-Aswad ibn Yazid An-Nakhai, wanda shi mukhadram ne. Mukhadram ya yi zamani da Annabi amma bai ga Annabi ba. Yana Kufa, Annabi na Madina, bai samu ya ga Annabi ba, amma sanda Annabi ke raye shi ma yana raye. To wannan shi ake cewa mukhadram, shi ya ɗan ɗara tabi'i kaɗan, saboda shi ya yi zamani da Annabi duk da cewa bai ga Annabi ba, amma riwayar shi shi ma a babin a layin hadisi duka mursal ne, dole sai an samu wani tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisha ta Ummul mu'minina radiyallahu anha. Hadisi na gaba ya ce haddathana Abbas bin Muhammad al-Duri قال حدثنا يحيى بن بكير ابن أبي بكير قال حدثنا حريز بن عثمان عن سليم بن عامر قال سمعت أبا أمامة الباهلية رضي الله عنه يقول: ما كان يفضل عن أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم خبز الشعير. Yace iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa samun dama su ci gurasar sha'ir har wani abu ya rage. Wannan da hadisin da ya gabata suna kama, inda bai kwayi ba, ba su koshi ba a kwana 2 a jere, to kaga kenan abun baya ba ta yadda in sun ci ne, in sun ci za su cinye ne gaba ɗaya, wanda yake nuna ƙarancin yawan shi. Saboda haka in suka ci babu wani abu da ke saura. Kuma ana ta cewa khubzu sha'ir saboda shi ne yafi yawa a wancan lokacin, kuma shi ne yafi sauƙin samu ga talaka. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa wato wanda abin da ke ƙara nuna cewa ba su da wani abu sosai a hannunsu a wannan lokacin na wadata, ce dakhalat imra'atun ma'aha ibnatani laha tas'al, wata mata ta shigo tana bara, tana da 'ya'ya guda biyu mata. Falam tajid indi shay'an ghayra tamratin fa a'taytuha iyyaha.
Bata samu komai ba a wurina banda dabino guda ɗaya. Duk gidan ba wani abun da za a ba wani sai dai dabino ɗaya, sai na ba ta shi. Fa a'taituha iyyaha, sai na ba ta shi. Wato faqasamatha baina ibnatayha wa lam ta'kul minha. Ita ma bata ci komai ba a ciki, sai ta raba shi gida biyu, ta ba wa 'ya'yanta nan guda biyu. Thumma qamat fa kharajat, sai ta tashi ta fita. Fa dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina fa akhbartuhu. Da annabi ya shigo mana sai na bashi labari. Fa qala, ya ce: man ibtuliya min hadhihi al-banati bi shay'in kunna lahu sitran min an-nar. Shi duk wanda Allah ya jarrabe shi da waɗannan ƴaƴa matan, ya wato ya kiyaye, ya yi ƙoƙari, ya yi tarbiyyarsu, ya yi haƙuri, to za su kasance mishi sutura daga shiga wuta. Malam shahid shi ne ba komai a gidan sai dabino. To kuma dabinon ma haka ta ƙara haƙuri, ta sake ba wa mai bara, ita ma mai barar ta raba ta ba wa 'ya'yanta, ita ma bata ci ba. Wannan ke nuna mana dai kamar yadda ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ne na haƙuri da juriya. Isnadi ya ce: حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا حديث بن عثمان عن سليم بن عامر قال سمعت أبا أمامة الباهلي. Ya Abu Umama al-Bahili, Sudai ibn Ajlan al-Bahili, ana cewa shi ya rayu a Sham, kuma shi ne kusan ƙarshen wanda ya rayu cikin sahabbai a Sham, wato shi ne ƙarshen rasuwa a ƙasar Sham. Wannan sai hadisi na gaba ya ce: حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا ثابت بن زيد عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا هو وأهله لا يجدون عشاء، وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yabitu layali mutatabi'a, yakan yi kwanaki a jere, tawiyan, cikin shi ba komai, wato da yunwa, huwa wa ahluhu, da shi da iyalan shi duka, la yajiduna asha'an, ba sa samun abin da za su ci da daddare, wa kana aktharu khubzihim khubz sha'ir, kuma mafi yawan abin da suke samu su toya a matsayin masa ko gurasa, sha'ir, wato gurasa sha'ir. Wannan hadithin a cikin isnadin shi akwai Hilal ibn Khabbab, saduqun ne. Asali hadithin shi ne inganta matakin hasan, amma taghayyara bi akhara, ƙarshen rayuwar shi ya jirkita, ya samu ruɗu wanda ya sa hadisan shi suke samun matsala. Amma dai a cikin babin da zai zo na aishi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam za a samu hadisai da yawa da suke mara wa wannan baya. Wannan hadisin yana karantar da mu darussa masu yawa. Daga ciki akwai bayanin cewa kamar yadda ya gabata, duniya ba komai bace a wurin Allah. Sannan abu na biyu, akwai bayanin cewa wato duk abin da Allah ya jarrabi mutum, ya yi haƙuri kuma ya danganta abin zuwa ga Allah, ma'ana kada ya danganta ta zuwa ga wani. Kaga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan yabitu layaliyal mutatabi'a tawiyan huwa wa ahlihi, ya kwana kwanaki a jere babu abinci, kamar yadda wani hadisi ya zo na Aisha take cewa mukan ga jinjirin wata, mu sake ganin wani jinjirin watan, mu sake ganin wani jinjirin watan, ba a hura wuta ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana watanni 2 ba a hura wuta ba. To amma dai alhamdulillah, mu kaga daga baya, wato bayan Annabi ya bar duniya, Allah ya ƙara bunƙasa, wato ya ɗaukaka musulunci, sahabbai suka samu wadata, suna ci, suna sha, suna sutura sosai. To wato kenan ya yi aikin, ya sha wahalar, 'yan baya sun ji daɗi.
To dama shugaba kenan kuma abin koyi. To haka ya kamata su ma masu koyi da shi su zama masu haƙuri. A yau zai wuya ka samu wanda aka ce ya yi sati bai ci ba, bai sha ba, yana da wuya. Amma kuma kuka, kullum kuka, a danganta rashin da akwai ɗin dukka ga mutum, bayan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake bayarwa. Sannan kuma mutane ba sa sa kansu a cikin laifi, sai dai su ɗauka duka su tara su ba wa shugaba. Shi ya talauta su, shi ya hana su ci, shi ya hana su sha. Wani lokaci ko zazzaɓi ya yi sai su ce shi ne, saboda tsabar rashin godiya da kuma rashin wato imani da kaddara, ko kuma ƙarancin imani da kaddara. So Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya samu ma khubzu sha'ir, na sha'ir, sannan kuma yakan yi kwanaki, kwana da kwanaki a jere bai samu ba, kuma ba wai shi kadai ba, da shi da iyalan shi. Ballantana a ce shi kam dama yakan samu ƙarfi na mai ci da sha saboda irin yadda yake samun wato ganawa da kuma abin da ya shafi wahayi. To iyalan shi ba su kan ai sun san yunwa kuma suna jin yunwa kamar sauran mutane. To amma haka su ma suke haƙuri, kuma ba ka jin raki, ba ka jin kuka, ba a cewa shugaba wani shi ya jawo mana. Wannan isnadin na hadisi, kamar yadda muka ji, Abdullahi bin Muawiya al-Jumahi, Abu Ja'far al-Basri, yana riwaya daga Thabit ibn Zaid an Hilal ibn Khabbab Abu al-Ala al-Basri, wato wasu suka ce thiqatun, wasu suka ce fihi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Hadisi na gaba ya ce: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد الحنفي قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال حدثنا أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه أنه قيل له، an tambayi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi: أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم النقية، يعني الحوار. An tambaye shi, shin Annabi ya ci wato surfaffen hatsi? Ma'anar maganar kenan, hatsin da aka surfa, aka wanke, aka nika, aka sarrafa, shin Annabi ya ci wannan, wato irin wannan? Faƙala Sahal, Sahal ya ce: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي حتى لقي الله عز وجل. Ai Annabi bai ma taɓa ganin surfaffen hatsi ba har ya bar duniya. Wato ba a samu wadatar da har ana so a surfa a zubar da wani abu ba, a zubar da wani abu, a zubar da dusa, to ai wannan ma wadata ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ga wannan ba. Faqila lahu, aka ce mishi: هل كانت لكم مناخل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin kuna da kayan surfe, turmi da taɓarya misali, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuna da abin da za a yi surfe da shi? Qala, ya ce: ما كانت لنا مناخل, ba mu da su. Qila, aka ce mishi: كيف كنتم تصنعون بالشعير? To wannan sha'ir ɗin da muke gani gashi da ƙaiƙayi ƙaiƙayi a jikin shi da dusa dusa, wani lokaci da itace itace, ya kuke yi da shi? Haka kawai kuke? Ya ce, qala, ya ce: كنا ننفخه فيطير منه ما طار ثم نعجنه. Kawai mukan hure shi ne, mu sheƙe shi, abin da ya fita ya fita, abin da ya saura kuma shikenan sai mu kwaɓa ƙulli mu soya. Haka suke ci. Kamar yanzu a ce a kawo maka masara, a ce ka kai masara gida latsa, to sai ka ga ana ta rigima, ya ce ba abinci, wai masara ba surfe, wai ba abinci. Sai an surfa, sai an wanke, sai an jiƙa, sannan a niƙa. Duk wannan za a ci ne idan babu shinkafa na tuwo. To amma duk da haka kaji ana ta kuka, ana ta kuka. Wani lokaci rashin godiyar Allah shi ya sa ma Allah yake jarraba mu. Ba wai talaucin ba ne na haƙiƙa. Wallahi talauci da ake kira ba ta nan a cikin mu. Mutane ba su daina ƙara aure ba, ba su daina canza abin hawa ba, ba su daina sabunta gini ba.
Mutum yana ta kukan talauci, amma yau da Allah ya sa idan shi ya faɗa akan wata da yake so, zaka ji zai ce ko wata mai zuwa ne zai iya. Yau ɗin nan da ya ga motar da ta burge shi, zai canza tashi ya kai ciko ya karɓo ta. Kowa ka duba za ka ga wayoyin hannun shi ya isa wani mai tura ruwa jari, ya fi ƙarfin jarin shi ma. Kullum ana kukan rashi, kuma babu wani abun da Allah ya jarrabe mu da shi na rashin da har za a riƙa irin wannan magana. To mun samu, in ba mu gode ba, sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu, ya azabtar da mu da abin da baya ba mu, wanda shi ne abin da yake faruwa. Abin da ya ba mu, madadin ya zama mai albarka mai amfani, sai ta zama azaba a tsakaninmu, ya ta zama ta wato damuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma taɓa ganin surfaffen hatsi ba. Wannan isnadin gashi nan duka sunayensu a cikin ne. Haddathana Abdullahi ibn Abdurrahman ya ce haddathana Ubaydullah ibn Abdul Majid al-Hanafi qala haddathana Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar qala haddathana Abu Hazim an Sahal ibn Sa'ad. Abu Hazim duk sanda ya riwaya daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, to shine Salamatu ibn Dinar. Idan kuma Abu Hazim ya zo a isnadi yana riwaya daga Abu Huraira, to shine Salman al-Aghar. Wannan Abu Hazim din yana riwaya daga Sahal ibn Sa'ad. Ƙarƙashin wannan sharhin malam Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin ya kawo riwayar Imam Bukhari daga Qatada, wato da isnadin shi zuwa ga Qatada, qala, ya ce kunna na'ti Anas ibn Malik wa khabbazuhu qa'imun. Mukan je wurin Anas dan Malik, mai toya mishi gurasa yana tsaye. Wa qala, yakan ce kulu, ku ci, fama a'lamu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a raghifan muraqqaqan hatta lahiqa Allah, lahiqa billahi azza wa jalla. Yakan ce mishi musu, ku ci, wallahi ba na tunanin Annabi ya taɓa ganin irin wannan gurasar da aka wato sirfa, aka niƙa, ta yi laushi, aka soya irin wannan. Wato ku ci, alheri ne da falala Allah ya ba ku, alhali annabin ku bai ma taɓa ganin irin shi ba. So abu ne halal ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ko da magabatanka ba su ci irin shi ba. To amma ka yi godiya ga Allah. Kada su sun yi haƙuri da rashi kuma sun gode wa Allah, kai kuma Allah ya baka fiye da nasu, amma kullum kana kuka, kana raki, kana kai ƙaran wanda bai ji ba bai gani ba, har ma ka kai ƙaran Allah wurin bayan shi. Hadisi na gaba ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Mu'adh ibn Hisham qala haddathani abi an Yunus an Qatada an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ma akala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin wala fi sukrujja wala khubza lahu muraqqaqun. قال فقلت لقتادة فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال على هذه السفر. قال محمد بن بشار يونس هذا الذي روى عن قتادة هو يونس الإسكاف. Wannan isnadin, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri daga Anas ibn Malik, yana cewa ma akala Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci akan khiwan ba. Khiwan shine abin da za a yi kamar a ce dining table, wani abin da za a iya ɗaukaka sama abincin a ɗora shi a kai a ci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci akan irin wannan ba. Wannan baya nuna haramcin cin abinci akan irin wannan, sai dai yana nuna cewa Annabi dama al'amarin shi wasat ne. Duk wani abu da ya kama da girman kai da jiji da kai, Annabi baya yin shi. Sannan baya yin abin da zai zama cutarwa ko kuma kaskantarwa. Saboda haka baya cin abinci akan khiwan. A ƙasa yake sa abinci akan sufura, ba a ƙasa wato asalin ƙasa ba. Zai sa abinci akan sufura sai ya ci, ya yi kuma zaman da ke nuna tawalu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yawa, Ya ce wala fi sukurujja, haka nan bai ci a cikin sukurujja ba. Sukurujja su ne irin 'yan kwanuka ko 'yan plate waɗanda na musamman ne su. In aka kawo kwanon tuwo da na miya, akwai inda za a kawo 'yan nama ko wasu 'yan ganyayyaki ko wasu 'yan abubuwa waɗanda suke na haɗi, za ka kwanon su ƙarami ne mai ɗan kyau, wanda za a ɗan yi shi da kyau, a ɗan rufe shi, wanda galibi ba a buɗe shi ma sai an ɗan yi nisa ko an gama. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci abinci a cikin shi ba. Ma'ana iya an kawo ragif ɗin, wato an kawo gurasa, ita ɗin za a ajiye, ita ce abincin. Babu wani abu da ake samu a hada, sai dai a samu abin da zai ɗan lausasa ta ta samu sauƙin wucewa, wanda shine idan kamar yadda za mu zo, idamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Katada, to akan me suke cin? Ya ce akan sufura. Sufura shine kamar fata ko kuma leda ko na abu da za a shimfiɗa ya hana abinci taɓa ƙasa, sai a sa abinci a kai a ci. To galibi a kai suke ci, kuma har yanzu Larabawa suna aiki da wannan, musamman ne na ƙasar Saudiya yadda na sani. Za a sa leda ne sai a zuba abinci, sai kowa ya ci, kuma komi girman mutum, komi wadatar shi, komi matsayin shi, akan sufura za a ci abinci, wanda wannan yana daga cikin abin da ke ƙara rage musu jiji da kai da girman kai. Sannan kuma duk abin da ya zuba za a cinye shi, in ko ba cinye shi ba za a tattara shi a san inda aka kai shi don wani ya amfana. Sun kaucewa na sama saboda kar ya zama jiji da kai, tare da cewa akwai su suma, amma da yawa ko ka tarar da malamai, to galibi da sufura suke amfani. Wannan hadithin da isnadin shi zuwa ga Yunus an Qatada, Yunus ibn Abi Furat al-Basri. Hadithi na gaba ya ce haddathana Ahmad ibn Mani qala haddathana Abbad ibn Abbad al-Muhallabi qala an Mujahid an Sha'bi an Masruq qala دخلت على عائشة رضي الله عنها فدعت لي بطعام. Masruq ibn Ajda ya ce na shiga wurin Nana Aisha, sai ta sa aka kawo min abinci. Wa qalat, tace ma ashba'u min ta'amin fa asha'u an abkiya illa bakait. Ce ba wani lokaci da zan ci abinci in koshi, in ga dama in so yin kuka, face sai na yi kuka. Ma'ana dole zan iya tuno da abin da zai samu kuka. Qala qultu lima, nace ta yaya ko me yasa? Qala, tace azkuru al-hala allati faraqa alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya. Ina tuna irin halin da Annabi ya bar duniya a ciki na rashi da rashin wadata. Wallahi ma shabi'a min khubzin wa lahmin marratayn fi yawmin. Bai taɓa cin abinci ya ci gurasa, ya ci nama ya ƙoshi a yini, ya sake samu ya ci ya ƙoshi ba har ya bar duniya. So wannan hadisin kamar sauran hadisai duka yana nuna mana cewa duniya ba komai bace a wurin Allah, dan da ta kai wani abu to da annabawa za a ba wa ita, sannan da kuma ba wanda za a hana wato ga ita irin a hana, wato ba wanda za a hana ita irin kafirai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta kai kamar wato fiffiken sauro daraja a wurin Allah, da ba zai shayar da kafiri ba ko da kurban ruwa ɗaya. Isnadin shi yana da rauni saboda fihi Mujalid ibn Sa'id. Mujalid ibn Sa'id yana da rauni, sannan a cikin shi akwai Sha'abi, Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, yana riwaya da an ana. So shi kuma Sha'abi ba shi ne, afwan, an Masruq ibn Ajda. An ce asali an kira shi Masruq ne saboda an taɓa sace shi, sannan Allah ya sa aka gano shi, shi kenan sai aka sami shi Masruq, ya batar da sunan shi na asali. Hadisi na ƙarshe a wannan babin, na kusa da ƙarshe, ya ce حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض. Wannan hadisin shi ne ya gabata a hadisin a baya can. Ya ruwaito shi ta wata hanya ne daban. Mahmud ibn Ghailan yana riwaya daga Abu Dawud at-Tayalisi, Sulaiman ibn Dawud at-Tayalisi, an Shu'ba ibn al-Hajjaj, yana riwaya daga Abu Ishaq ibn Abdullah al-Hamdani as-Sabi'i, shi kuma yana riwaya daga Abdurrahman ibn Yazid da Aswad ibn Yazid an-Nakhaiyani, dukkan suna riwaya daga Aisha. Hadisi na ƙarshe shi: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن عمرو أبو عمرو aka ce wato ya ce حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. Wannan hadisin shi ma ya gabata ko da wani isnadi daban. Wallahu ta'ala a'lam. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu aiki da shi. Allah ya kuma Allah ya gafarta mana.
فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد